Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai. Mun tsaya ne a kashi na 29, yau za mu shiga kashi na 30. Sannan ina miƙa saƙon ban haƙuri ga masu nema na a WhatsApp ta wancan nambar, kasancewar WhatsApp ɗin ya samu matsala, so ba za ku iya samu na a wancan lambar ba. Sai dai ku same ni ta wannan lambar a WhatsApp, wato 07037795317. Ita ce lambar da za a same ni a WhatsApp a yanzu. Idan kuka bani goron sallah, kuka bani happy sallah, to daga gobe zan fara sakar muku episode 2 insha Allah. Amma fa sai kun bani barka da sallah. Idan ba ku ban barka da sallah ba, to za mu ci gaba da jalabtawa a haka, zan na sakar muku episode ɗaiɗai insha Allah. Ina godiya, sai ku biyo ni cikin shirin Auwal Asa, ni ne dai naku. Da wata ce ke jiya a gidan nan ba za ki iya bacci ba, yanda muke zinduma ihun daɗin daren amarci, to na tabbata da ba ki yi bacci ba jiya, to da yau gidanku za ki tafi. Amma kina ta shaye-shaye, yaya za ki sani ‘yar ƙwaya, ‘yar giya, ‘yar koken irinki? Dama wane zaman aure za ki iya? Ai sai bacci ya isa haka, bana son shirme. Nawwar ya faɗa cikin fushi. Na daki tebul da hannuna na ce, ba dai haka take so a yi ba, to mu zuba, in dai faɗa ne har da na siyarwa don kutumar, don me? Shut up! Ya riƙe hannuna ya ce, mu je, ba na son rashin hankali. Yana jana ina turjewa, ina wutsul-wutsul, ina furta don ubanki Yusufu, don uwarki Zuwaira munafuka, wadda ba su iya ba da tarbiyya ba, sai na ci. Jana ya muka haura sama, da ya gaji ma ina faman turjewa, sai ya ɗauke ni cak. Sabarin ta saki kuka tana furta, yanzu ta zage ni haka a banza, uwata fa Zuwaira ta ce, yanzu ina magana ta naɗa min uban duka ko ta gayyato karuwai su yi min jina-jina, to za ta ci ubanta, wallahi na san yadda zan yi tunda a fili ta fi ƙarfina. Sullewa na tare da tsayawa a gabansa ina kallon Sabarin a ƙafar bene. Sabarin ta sandare a tsaye. Na bi shi za mu hau sama, na juyo na ce, kuma idan na ganki a fat ɗina, wallahi sai kin karɓa a jikinki. Yanzu za mu shiga ciki, kuma kin san idan aka ce mace da namiji sun keɓe a ɗaki, kin san mai zai faru. Sannan a wannan harkar ta daɗi, na saba da ihu sosai. I like to shout well well, I like to cry well, so kan na ganki kusa da fat ɗina, ina enjoying life ɗina. Juyawa ne ina wasa da bottle ɗin rigar Nawar na ce, honey, ho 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 my baby, ka tuna da jiya irinsa nake so, ai ban san da salon ba, sai jiya ya bani sweet. Hannunsa na riƙe na ce, mu je local government ɗina ƙaiƙayi yake, mu je. Na ja hannunsa muka yi ciki. Mamaki ya sa ya bi ni da kallo, abin nawa ɗaure masa kai yake. Muna shiga fat ɗinsa, Sabarin ta rushe da kuka, ta kifa kanta a tebul tana ta faman kuka. Tashi ta yi fu ta yi ɗakinta, ta sha ƙwayoyi ta faɗa bed sai bacci. Ni kuwa muna shiga bedroom ɗinsa na fashe da dariya, na zauna a gefen inda yake zaune na ce, na san yanzu tana can tana kuka. Ai mu ka faɗa mana ɗaya sai mun faɗa maka goma. Bata san mu ba ne, wajen faɗa ba a jayayya da 'yan duniya. Ya ce, kin ji daɗi to? Na ce sosai. Na faɗa saman bed ɗinsa ina dariya ina tsalle. Kar ki lalata min gado. Wuyansa na shaƙo ya faɗo saman gadon ya ƙwace jikinsa na ce, yau ba za ka je ofis ba ne, ka tashi ka tafi. Ya ce ba inda zan je, shikenan ba zan huta ba. Tunda ba amarci kake ba, menene amfaninka? Ka tafi kawai. A gidana wai ki dinga korata? Kin takura min fa. Hannuna na tura a rigata ina sosa gefen bobs ɗina na ce, ƙurji ne ya fito, taɓa ka ji. Na riƙe hannunsa ya fusge abinsa yana dariya ya yi kwanciyarsa. Na ce ka je ka gaida mami, wai mutum ba zai fita ba. Banza ya min na ce, a yi mace shi kenan sai ka ce ka auro ƙwarƙwara, sai dai a dinga kula ni da rana, dare ba nawa ba ne. Dariya ya yi ba shiri ya ce, kin dame ni wallahi, ki tafi ki bani waje. Tashi ne na fita ya bi ni da kallo tare da limshe ido, bai sani ba bacci ya yi gaba da shi. Ni ma kwanciya ne a ɗakina sai bacci, sai 12 na tashi a gurguje na faɗa kicin na shirya girki lafiyayye. Sai 2:30 na gama komai na jera a dining.
Na je na yi wanka, dama na yi sallah. Leshi na zaɓa cikin kayan lefe na maroon, doguwar riga ne ɗinkin manyan mata. Na saka na fito ina walƙiya. Ina zama a dining na ji ya shigo. Na ga har ya yi wanka ya canza cikin jallabiya, ashe masallaci ya je ya dawo. A falo ya zauna ya ɗauki remote. Tashi ne na tuna izzarsa, shi ya sa na ƙarasa kusa da shi na zauna a gefensa. Sannan a hankali na ce, abincin fa ko nan zan kawo ma? Ya ce sai an jima. Saboda me? Ya furta kawai. Na ce a'a, gaskiya ban yarda ba, sai mami ta ga kara mai ta ce laifina ne. A hankali ya juyo ya kalle ni tare da cewa, wai ni yaro ne shi kenan ban isa na ce a'a ba sai ki min musu? Ka bari idan ka koma ɓangaren uwar yaranka sai ka mata wannan. Na furta tare da miƙewa na janyo hannunsa. Miƙewa ya yi ya isa dining, na yi serving nasa muka fara cin abincinmu. Yana ta yanga, na ce idan ba za ka iya ci ba na zo na baka a baki, ni a wajena ba komai ba ne. Tsaki ya ja yana wani ci a hankali, na taso na dawo gabansa. Na jawo kujera na zauna, sai ga Sabarin ta fito, ita ma ta sha wankan shadda. Ai ganinta da sauri na tsiri shafa masa gashi. Shi bai ma san ta shigo ba. Na ce baby, abincin ya yi daɗi ko? Sabarin ya gani sai lokacin ya gane abin da nake yi saboda ita ne ashe. Sabarin ta ja tsaki ta ce mu ba ma kai kanmu, sai dai a zo a same mu, a haka ma muna yanga. Mata masu aji kenan. Na ce ke kenan baki ji sunanki ba Sabarin, ni Rabi'a babu haɗi. Ga baya ga gaba, don Allah kalle shi, baki ga ya ƙara fresh ba? Girarsa na fara shafawa da yatsa, na ce ya samu mai nono, ƙirji ba faranti ba ne, cika masa hannaye yake yi. Sabarin ta hayayyako da bala'i ya daka mata tsawa, enough. Na ce zaren ba kalar yadin ba ne, shegiya 'yar gidan Zuwaira mai wagegen baki kamar ƙofar gari. Ko ubanki Yusufa ya isa ya kawo min wargi, wallahi kina buɗe baki sai na tashi na tafarfasa miki jiki. Tsawa ya mun, ba na son shirme. Shiru muka yi, ya ja tsaki ya ci gaba da cin abincinsa. Sumarsa na ci gaba da shafa masa ina wasa da ita, wani daɗi yake ji, yana so a dinga taɓa masa, yakan sa shi bacci ma. Sabarin baki ta taɓe ta ebi abinci ta ce baiwa wahalalliya, dole ki dafa na ci. Ta wuce room ɗinta, a ranta ta ce za ku gane kuranku, ai iya mami don ba ta samu baffa ba ne, wannan auren sai an raba shi. Ni kuwa lemo na tsiyaya masa na ce wai har yanzu ba mu kwana biyu ba ne, na matsi aure na ya ƙare. Bai ce min komai ba har ya gama ya sha ruwa tare da goge bakinsa da tissue. Ya miƙe ya ce je ki ɗauko min makullin mota a kan gadona za ki gan shi. A gabansa na tsaya ina murmushi na ce kaga dalilin da ya sa ba na son auren nan. Sai kana zaman ka mai daɗi a dinga aikenka. Kawai wani ya zo ya dinga sa mutum aiki, ɗauko min kaza ba ni kaza. Haba wai shi kenan kana aure ba za ka huta ba. Ido ya zaro tare da furta oh, magana za ki faɗa min. Kawai ki ce ba za ki je ba, alright? Ya juya da sauri zai ɗauko da kansa, da sauri na rungumo ƙugunsa na ce wayyo zan je, wasa fa nake yi. Na ƙanƙame shi sosai, sake ni. Dariya na tare da juyo shi baya da dukkanin ƙarfina. Ban san kawai sakar min jiki ya yi ba. Gani nake yi ƙarfina ne, ina haki na haura sama da ɗan gudu. Na je na ɗauko na dawo da gudu na ce gashi. Ya ce ba na wannan motar ba, na manta yana ƙasan filo. Na juya da gudu ina juyawa ya dinga dariya, yana sane ya min haka. Da na yi gudu sai na burge shi yanda komai na jikina ke rawa. Dawowa ne kamar zan yi kuka na ce babu faki. Ya ce za ki ga ya fi kowanne girma, sauri kar ki ɓata min rai. Juyawa ne da gudu gudu sauri sauri na je na ɗauko na tako step da gudu sosai. Sallamar mami muka ji ta shigo, ni ta hango ina gudu. Ta ce sai kin faɗi ko Rabi'a? Ina haki na ce sannu da zuwa mami ina murmushi. Ita ma murmushi ta ce kuna lafiya? Na ce bari na zo mu gaisa. Na shiga kicin na kawo mata abinci da ruwa da lemo sai fruit da na yanka. Nawar kuma zama ya kusa da maminsa suka gaisa. Zuwa ne na durƙusa har ƙasa na gaishe da mami, ta amsa da kulawa tare da furta ina Sabarin ɗin fa? Na ce tana ɗakinta, kira min ita. Na ce to. Na nufi saman har fat ɗinta. Bedroom ɗinta na tura kawai na shiga, na iske gabanta kayan maye iri-iri. Ta zuba garin koken a 'yar takarda tana ta faman sheƙa tana bubbuga kanta. Idonta ya yi jajir ta fita a hayyacinta. Ban yi mamaki ba tunda wannan shine karo na biyu da na taɓa gani. Sanda na zo a matsayin 'yar aiki na gani, yanzu na sake gani.
Tana gani na tsoro ya kama ta, jikinta ya ɗauki rawa, gashi tana wani fuzge-fuzge ita kaɗai. Murmushi ne na ce, "Karo na biyu kenan, kin ga da a ce wata ce, da tuni na tona miki asiri." Idonta yana rufewa na ce, "Mami ce ke kiranki." Cikin muryar 'yan maye ta ce, "Ba zan iya tashi ba, bacci nake ji." Tana gama faɗin haka daga zaunen ta kwashe tarkacen ta tura ƙasan gadonta, komai da komai ta faɗa saman bed sai bacci. Fitowa ne jikina ya yi sanyi, a ce mace ta mai da kanta marar amfani a duniya, daga bacci shi kenan ba ta da lokacin komai. Falo na koma na ce, "Bacci take yi." Mami ta ce, "Ki taso min ita, magana zan yi da ku dukkanku." Na ce, "Ɗazu fa ta ce kanta na ciwo, ta sha magani, shi ne ta ɗan samu bacci. Idan ta tashi zuwa dare sai ya kawo mu har gida ni da ita, ina ga zai fi." Murmushi mami ta ce, "Tunda ba kya so a tashe ta." Nawwar ya ce, "Ita wace da ba za ta tashi ba? Ƙyale ta, zan dawo zuwa daren, dama gidan ƙawata zan je. Idan na gama abin da nake sai na sake biyowa." Na ce to. Nan ta ci abincinta sosai muna hira, ta miƙe muka raka ta har mota, ta tuƙa ta tafi. Hadari ne ya haɗo sosai, na ce, "Ya za ka koma ciki kai da za ka fita?" "Na fasa, dama wajen mami zan je kuma ta zo, an jima za ta dawo." A falo muka zauna na kamo Nigerian film muna kallo. Aka yi abin dariya, ni ban san me aka ce ba sai gani ne yana dariya. Na ce, "Allah sarki jahila Rabi, don Allah ka dinga fassara min, ba iyawa ne ba, ka san kaɗan nake tsinta, na fi iya Pidgin English. An ce a saki a school kin ƙi fafur." Na ce, "Allah ya kiyaye ƙatuwa da ni, ba zan gane komai ba. Ni yanzu me zan iya a karatun boko? Ni yanzu duniya ce a gabana." Dariya ya ce, "Kin san baki da hankali Rabi, wai anya daidai kike kuwa? Kina da auren kike faɗa min duniya ce a gabanki?" Baki na turo na ce, "Lokacin ma baya sauri, ni na matsa a sake ni na kama gabana. Wato faɗan da inna ta miki baki ji ba kenan?" "Ban ji ba, ai ni ba na ji, ba a faɗa min na ji." "Allah ya sauwaƙe miki kuwa. Me yasa yanzu tun da aka kusa biki kika daina cewa kina son sex ko a taɓa miki bobs?" Dariya ne na ce, "La Allah ya yaye mu, ji ne na daina faɗa kawai. Yanzu ma tun da aka yi bikin na ji ba na son sex ɗin, na tsani harkar ma, burina yanzu ka sake ni na tafi." Mamaki ya kashe Nawwar ya ce, "Wato ke duk abin da Allah baya so shi kike so, an yi aure ai dole a cinye ki." Fuska na ɓata na ce, "Ni wallahi yanzu ba na so, kawai saki nake so. Ji nake kamar ina prison, ba na son gidan nan." Ban san sanda na fara hawaye ba, gaba ɗaya ji nake na tsani gidan, ba na son zama, wani zugi-zugi nake ji a raina, na rasa jin daɗin zuciyata. Kallo na yi da mamaki ya zauna sosai tare da tambayata, "Wai da gaske kike yi?" Fashewa ne da kuka sosai, babu batun wasa a ciki. Ido ya zura min, na kifa kaina a kujera, ina ta fama cikin muryar kuka. Na ce, "Don Allah ka sake ni, ni wallahi ba na son auren nan." "To na ji, ki yi shiru." Da ƙyar na ƙoƙarta tare da tsaye da hawayena. Ya ce, "Idan na sallame ki ina zaki?" Na ce, "Inda ka ɗauko ni, kin fi son can da nan?" Na ɗaga masa kai da sauri. Ya ce, "To nawa zan biya ki ki zauna na wata ɗaya?" Na ce, "Ni ba na son kuɗinka ko sisi, kawai ni ka yarda na tafi." Ya ce, "Missing ɗinsu kike yi?" Na ce, "Eh, ni ƙawayena nake son gani a gidanmu. Idan na kai ki kika gansu za ki haƙura mu dawo?" Kai na ɗaga masa da eh, amma na fi son sakin, ya fi min daɗi. Ransa in yayi dubu ya ɓaci, amma haka ya daure ransa a ɓace cikin faɗa ya ce, "Ba zan sake ki ba, ki yi duk abin da za ki." Shiru na yi ina jin tsoron fushinsa, a hankali cikin shagwaɓa na ce, "To ka yi haƙuri, zan ɗan sake jira." Tsaki ya ja, na ce, "I'm sorry." Na dawo gabansa na durƙusa tare da ɗaura kaina saman cinyarsa, na kifa kaina saman nasa, sannan na sa hannayena na rungumo ƙugunsa. Ina shaƙar ƙamshinsa mai sanyi da daɗi. Ƙwafa na ji ya ja a hankali, na ɗago kaina ina kallon yadda ransa yake a ɓace. Na ce, "Fa ka yi haƙuri, zan zauna, na daina, ban san ina yin wani abun ba, sai dai na ga na yi, Allah kuma ina jin zuciyata tana ɓaci haka kawai." Banza ya mun, na ce, "Ka yi magana." Na ce, "Ka yi haƙuri please." Saman cinyarsa na koma na zauna daram muna facing juna. Ajiyar zuciya ya saki tare da furta "Wash." Domin ji ya yi gaba ɗaya yana jin wata sha'awata wadda dama kaɗan yake jira. Daurewa ya da ƙyar ya ce, "Ki ɗaga ni mana, ba na son iskanci," ya furta da masifa. Na ce, "To kai ne ka ƙi yin haƙuri." "Ba zan yi ba, dole ne?" ya ce. Hannayensa ya haɗe waje ɗaya tare da lanƙwasa su suka ba da ƙurus.
Kaina na kwantar a ƙirjinsa, na narke a jikinsa. Gashin kaina ya kalla wanda dama na cire ɗan kwalin bayan tafiyar mami. Dariya ne na ce, mijin Sabarin, kaga ko wata rana Saralan kwastoma ɗinta ya zo ɗakinmu ina bacci. Sai farkawa ne na ganta a zaune a cinyarsa, haka babu kaya a jikinsu. Tana haka, na fara yin gaba ina baya a cinyarsa. Na yi dariya na tsaya na ce, haka suka yi. Kallo na yi sai na ji tsoro yadda idonsa ya yi ja har wani ruwa ya tara a ciki. Tunawa na yadda nake ganin maza idan suna sha'awa ko suna romance. Wise na tuna da ta ce idan namiji ya kai wani stage na sha'awa matuƙar bai kawo ba, to babu macen da wani ba zai nema ba. Tambaya na jefa masa na ce, sha'awa? Ido ya lumshe, dariya ne na ce, ka ce kai ustaz, don Allah abin ashe dai yana da lafiya. Ai da na zaci ustazi ne ba ka ji. Ɗan murmushi ya yi amma san baya hayyacinsa, bai ma san ya tallafe min ƙugu da hannayensa ba. Hannayena na saka cikin lallausar sumarsa ta bayan kansa, na matso da kansa saitin nawa, na ɗora hancina dogo saman nasa. Ji ne ya sake riƙe ni sosai, a hankali na haɗe bakina da nasa, na fara tsotsa kamar zan cinye masa baki. Karɓewa ya fi ni ma tsotsa nawa baki, yana tanɗe min shi. Zub ɗin rigata na ji yana ja ƙasa. Na ce, wayyo yanzu ba na so, na daina so wallahi, don Allah ba na so, ni kar ka taɓa min nono, ni ba na so. Ƙyalewa ya tare da ɗan janye ni ta ƙarfi daga jikinsa, ya jefa ni saman kujera ta gefe, ya tashi ya ja tsaki, ya ce, ni mantawa ma ne saboda jikina da jini shi ya sa karki kawo zan iya kusantar ki. Ƙaddara ta sa na aure ki, amma ba abin da zan tsinta a jikinki, tunda an riga maza da yawa sun yi, me zan ji? Na kalle shi, tunda nake sai yau na ji zafin maganar da ya faɗa min. Na ce, to ka sake ni mana, ko na maka dole ka aure ni, ka sake ni kawai. Shi ya sa tun farko na ce ba zan yi auren ba, ni ban dace da aure ba, ba irin matar da za a aura ba ce. Ƙarshe a yi min gori a dinga zargina ko a goranta min ni 'yar tsintuwa ce, 'yar shege ce. Ni shi ya sa na ce ba zan yi aure ba, kana ce sai ka aure ni. Jikinsa ne ya yi sanyi sai ya ga bai kyauta ba, shi ma haushin na sa masa sha'awa ko kula ni bai yi ba, ya juya tare da taka step da gudu na isa wajensa, na bi bayansa ni ma muna taka step, na furta na ce, ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni. Yana juyowa ya kashe ni da maruka har uku tare da nuna ni da yatsa, idan kika sake min maganar saki sai na miki illa. Yana rufe baki Sabarin na fitowa. To masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gobe domin jin ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai wadda Asma Baffa ta wallafa. Auwal Asa har kullum ni nake karanta muku. Sai an jima.